Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji wanda Zulai Sabitu ta wallafa. A ɓangaren Salma, tunda ta fahimci aikin da suka yi wa Nur ya yi tasiri, sai wani irin farin ciki ya kama ta. Sai dai duk da haka burinta bai cika ba. Wannan ne ya saka ta kira Biba a waya, tana ɗagawa ta ce, "Gaskiya Biba, san ban ji daɗin wannan aiki ba." Cike da mamaki Biba ta ce, "Menene ya faru kuma Salma?" A kufule ta ce, "Magana ta Allah, alƙawarin da boka ya yi min duk bai cika ba." Shiru Biba ta yi tana jimami ta ce, "To yanzu abin da za a yi, kawai ki shirya za mu je gidansa mu ji abin da ke faruwa." Amsa mata ta yi daga nan zuwa, kafin ta kashe wayar ta ɗauki motarta sai gidan boka. Suna ƙarasawa cikin bukar ya fashe da dariya tare da faɗin, "Jaririya, sam wannan matar ba kanwar lasa ba ce. Aikin da muka yi mata sam bai yi wani tasiri a jikinta ba. Iya wanda zai hana ta barci ne kaɗai ya yi tasiri." Ajiyar zuciya ta sauke wanda da kaji irinta ka san sarai babu lafiya. Ta ce, "Yanzu boka, ƙurajen nan masu ɗoyi har yanzu fa ba su fara fito mata ba. Ban ga ma alamar tana sosa jikinta ba. San bana ji tana ihun neman taimako kamar yadda ka yi min alkawari." Ta ƙarasa magana hawayen takaici suna taruwa a cikin ƙwayar idanunta. Bushewa yayi da dariya ya ce, "Jaririya, ai ita ɗin tana addu'a kullum. Allah ne ya kare ta daga manyan shaiɗanun aljanu." Tun kafin da ya gama dariyar da ya fara ta ce, "A sake aika mata da wasu aljanun." Wasu rubuce-rubuce yi kafin ya ce, "Jaririya, idan aka aika mata da shu'umin aljani, idan ya kasa aiwatar da umarninmu a kanta, tabbas kanki zai dawo." Wata irin razana ta yi tare da faɗin, "Kana nufin ni ce zan yi ƙuraje masu ɗoyi kuma gashin kaina ya zube?" Bushewa ya da wata mahaukaciyar dariya sai ta ce, "Gaskiya na haƙura, ko a haka aka bar ta ma na san zai gaji da zama da ita." Sai ya sake yin dariya ya ce, "Jaririya, kin yi kyawun kai, ku tashi ku bani waje, kuma sam kar ku manta da cewa ɗan jaririn aljani zai zo karɓar tukwicinsa." Fita suka yi domin tafiya gida. Biba ta ce, "Tabbas kin yi hankali Salma da baki amince da abin da ya faɗa ba." Ɗan ƙaramin tsaki Salma ta yi ta ce, "Ke kam kamar na zama mahaukaciya ko? Ina dalili na amince da wannan tashin hankalin, salon abu ya dawo kaina na rasa mai kulawa da ni. Idan mamata ta ji labarin abin da na yi, ai sai ta tsine min albarka wallahi." Dan guntun murmushi Biba ta yi ta ce, "Na amince da ke 100%. To ai ko a haka ma aka bar ta zancen ya ƙare, saboda kowa ya huta, kin ga babu lafiya. Cikin dare ai babu zancen su yi kwanciyar aure ko? Idan ya gaji dole ne ya sake ta." Dariya Salma ta yi ta ce, "Ai dama abin da nake buƙata kenan. Haka kawai ta zo ta hana ni sukuni, wallahi duk na tsane ta." Haka suka ci gaba da hira wadda gaba ɗayanta akan Nur ne da Samir da yadda za ta sha shagalinta idan Nur ɗin ta bar gidan. A haka ta iso gida duk ranta a jagule, amma ta wani ɓangaren tana jin daɗin abin da yake faruwa da Queen ɗin. Cikin sati 2 da Nur ɗin ta yi ba ta da lafiya sosai hankalin Salma ya tashi, domin wata irin kulawa da yake ba wa Nur ɗin ita ce ta yi sanadiyar saka hankalinta ya ƙololuwar tashi matuƙa. Ta rasa abin da yake mata daɗi ga masifar kishi da ya rufe mata idanu. Shi yasa wannan kwana biyun take yin nesa da Samir, domin ta riga da ta san idan har kishin ta ya rufe mata idanu to za ta yi masa rashin kunya, kuma ta san sarai jikinta ne zai faɗa mata, domin shi ɗin baya ɗaukar raini. A ranar ta so ta mari Nur ɗin bayan Nur ɗin ta bar falon, shi kuwa ya rufe idanunsa tare da shuka mata rashin mutunci, wanda ya ce, "Salma, ina yi miki hannunka mai sanda akan Queen, amma san ba kya ji ba kya gani. Kar ki manta zaman ki rainon Ummu kike yi a gidan nan, dan bayan na aure ki na fahimci ɗaukar fansa ba wani abu bace. To yanzu kuma darajar Queen ɗin kike ci ba komai ba." Idanunta ne suka ciko da hawaye domin jin wannan magana ta Samir, shi kuwa babu ruwansa ya ce, "Wallahi ki lallaɓa ni a hankali, domin babu abin da ya dame ni a yau zan iya sauwaƙe miki, sai mu ga yadda zaki zauna da wani, domin ke dai ɗin kin zama juya." Yana gama faɗin haka ya juya ya tafi ya bar wajen, tana kukan baƙar maganar da ya faɗa mata. Salma tun bayan dawowar ta gidan daga gidan boka take jin gabanta na faɗuwa, lokaci ɗaya ta rasa dukkan wata nutsuwarta. Haka sai ta riƙa jin kamar za a sanar da ita mummunan labari, amma shiru babu abin da ya faru har aka shafe kwanaki 2. Ranar uku tana kwanciya a ɗaki ta ji tamkar shigowar mutum, san bata kawo komai a kanta ba. Ta mai da idanunta ta rufe, bayan ta buɗe su a lokacin da ta ji motsin, rufe idanunta ke da wuya, ta ji tamkar ana shafa mata jiki. Sai dai sam ta rasa daga ina wannan bakon al'amari yake faruwa da ita. An ɗauki lokaci mai tsawo ana taɓa jikinta, wanda duk yadda ta kai ga kare jikinta amma a banza. Ba tare ta yi aune ba ta ji kamar ana kasancewa da ita. Zafin da ya ziyarce ta ne ya saka ta kwarara ihu, wanda san bata san muryar ta bata fita ba ko kaɗan. Ya ce, "Matata, kin yi ƙoƙari sosai kuma zan kula da aikinki." Ya fashe da wata irin mahaukaciyar dariya. Ita kuwa Salma fashewa ta yi da kukan tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Ta rasa ma abin da yake mata daɗi.
Da ƙyar tashi tana dafe bango ta nufi banɗaki ta gasa jikinta. Kamar da wasa haka ɗan jaririn aljani ya maida Salma kamar matarsa. A yanda ya ga dama a lokacin da yake so yake mu'amala da ita. Wanda ko a lokacin da Samir ya yayin ce mata mutunci bai yi mata irin wannan azabar ba. Tun bata tayar da hankalinta ba har ta shiga wani irin tashin hankali wanda lokaci ɗaya ta rame ta je mai tamkar wata mahaukaciya. San ba ta ƙaunar ta ga dare yayi, domin a wannan daren tamkar yadda ta hana Queen barci haka ita ma ba ta samun barci sai goshin asuba. Bambancinta da Queen da sallar asuba ba ta wuce ta. Ita kuwa barcinta take sha sai lokacin da ta gama barcinta take tashi ta yi sallah ta yi wanka ta nufi ofis. A lokacin da ta sanar da boka halin da take ciki, shi kuwa cewa yayi babu ruwansa. Duk hukuncin da ɗan jaririn aljani ya yanke daidai ne, domin shi ne ya amince zai yi mata aiki. Rasa abin da yake mata daɗi ta yi, sai kawai ta ɗora hannu a ka ta fashe da wani mahaukacin kuka, wanda babu wani mahaluki da zai iya yi mata maganinsa, domin ba za ta yi gangancin sanar da wani abin da ke faruwa da ita ba. Allah ne kaɗai gatanta, shine kuma zai kawo mata agaji a lokacin da ya so. Aljani ya ɗauki lokaci yana kasancewa da ita kafin ya ƙyale ta, dab da goshin asuba ya sarara mata. To yau ma dai kamar jiya ban sha bakar wahalar da nake fama da ita a kwanakin baya da suka wuce ba. Haka da tashi ina murna tare da gode wa Allah da baiwar da ya yi min ta samun wannan sauƙin a kwanaki biyun nan. Samir ne ya shigo ɗakin tare da cewa masha Allah, lallai sauƙi ya samu tunda dai gashi har an tashi yin sallah. Sai kuma ya zauna ya ci gaba da faɗin ya jikin naki. Ni san ban san dalilin da ya saka kika hana a kai ki asibiti ba. Girgiza kaina ne na ce ai na ji sauƙi sosai. Zancen zuwa asibiti ya sha zamansa. Murmushi yayi kafin ya ce bari na je na shirya kafin lokacin zuwa ofis yayi. Bayan ya fita daga ɗakin na kwashe lokaci mai tsayi ina zaune a wajen ina addu'o'i kafin na fita falo. Na samu abin da zan saka a bakin salati domin yunwa nake ji. Bayan na ci abinci na ƙoshi ne na koma ɗakina, na tsaya a jikin madubi ina ƙarewa jikina kallo, yanda duk na rame ga wani uban haske da na yi, tamkar wadda bata da jini a jiki. Zama na yi tare da tafka uban tagumi domin gasar wakilcin kamfanin Alex tuni ta gabato. Za a yi ta ne a sati mai zuwa. Laptop ɗina na jawo tare da kiran Angelina. Ta ce Queen, dama ina da niyyar kiranki. Dama na san haka za ta faɗa. Domin san ba ta iya yini ɗaya ba tare ta kira ni ta faɗa min wani abun ba. Na ce to Angelina, ina sauraron ki. Menene abin da zaki faɗa min ɗin? Sai ta ce dama akan gasar da yallaɓai ya shirya ne. Gashi fa lokaci sai matsowa yake yi. Yaushe zaki zo ne? Dan nazari na ce zan shigo insha Allah. Ki aiko min da nambar wannan nutritionist ɗin. Aiko min nambar ta yi na kira shi bayan mun gaisa ne ya sanar da ni duk hanyoyin da zan bi wajen ganin jikina ya dawo kamar yadda nake a baya kafin wannan cutar. Haka ya kafa min dokoki sannan ya rubuta min wasu magunguna ya aiko min. Ni ma ta WhatsApp na aika wa Samir ɗin sai ga kiransa ya shigo wayar. Kin je asibitin kenan? Amsawa ne da a'a ban je ba. Yanzu dai muka gama magana da doctor. Ya ce to shikenan gani nan zuwa. Sai ya kashe wayar. Ni kuwa kyamarorin da ke gidana na tasa a gaba. Na fara kallon abubuwan da suka ɗauka a lokutan da bana nan. Har na zo kan ɗakin Salma, inda na ga hannunta riƙe da wani abu. Da mamaki nake binta da kallo har ta ajiye tulun kafin ta shige wanka. Bayan ta fito kuma sai na ga ta nufi tulun tana yin wata magana wanda san ban san abin da take faɗa ba. Haka ta riƙa yi har tsawon kwanaki 3. Kafin rana ta 4 na ga ta shiga ɗaki na ɗauke da tulun. Ta ɗaga shi sama tana wasu maganganu wanda san babu sautin murya a jiki. Don dama kamara ɗin ba mai naɗan murya ba ce, iya hoto take haskowa. Ganin tulun ya fashe ga wani abu ya fito daga ciki sai na ga ta yaye shimfiɗar da ke kan gadona, ta saka wata wuƙa, ta tsaga katifar kafin ta saka abin da ke hannunta a ciki, ta kuma saka zare da allura ta ɗinke ta mayar da shimfiɗar gadon tamkar ba a yi ba. Gani nai ta saka ashana akan burbuɗin tulun da ta fasa, nan take ya fara ci da wuta sai da ya zama toka kafin ta saka abin shara ta kwashe, ta saka mofa ta goge wajen tare da sanya turaren wuta ta fita daga ɗakin zuwa ɗakinta. Tana shiga ta ɗaure tokar a cikin wani ɗan tsumma ta jefa shi a ƙarƙashin gadonta. Tunda na fara kallon abin da ke faruwa na ji hawaye yana wanke min fuska, jikina har wata rawa yake yi, wanda sam na rasa ko ta menene. Zuciyata zafi da ƙuna kaɗai suke yi min. Bayan na yi zan faɗi, amma sai na ji jikin mutum ya tare ni. Dafa goshina ya yi da ɗayan hannunsa yana faɗin subhanallah, kin kuwa ji yanda goshinki yake da zafi? Miƙewa na yi daga jikinsa na tsaya akan ƙafafuna, hannuna ya kamo ya nufi kan gadon da ni yana faɗin zo ki kwanta kafin na samo miki maganin. Ƙwace hannuna na yi daga riƙon da ya yi min. Sam na rasa abin da yake min daɗi. Maganar mata gagare ni. Falo na nufa na zauna da bas akan kujera, ya ƙaraso inda nake zaune, ya riƙo hannuna duka biyun tare da faɗin menene yake damun ki bayan ciwon kai? Girgiza kaina na yi alamar babu komai, ƙara rikicewa ya tare da faɗin ki yi min magana don Allah. Ganin dai shirin ba maganar zan yi ba, sai kawai ya miƙe ya ce Bari in samo miki magani. Rike hannunsa na yi, hawaye na bin fuskata. Sai yanzu ne na samu damar yi masa magana. Na ce, ɗauko min ruwa a kwaf mai sanyi sosai. Zuwa ya ɗauko min ruwa ya dawo yana ta jera min sannu. Na ce, yi min addu'a zan samu sauƙi. Ban san abin da ya karanta a cikin ruwan ba, amma cikin hikimar Ubangiji ina gama sha na ji zuciyata ta yi min sanyi. Na sauke ajiyar zuciya, murya a karye na ce, kama ni na tashi. Miƙewa yayi ya kama min hannu yana faɗin, menene kike so? Da ƙyar na iya cewa ɗaki zan shiga. Sai da ya taimaka min muka ƙarasa cikin ɗaki. Na ja kujerar stool na zauna na ce, je ka ɗauro alwala. Bawan Allah babu wata tambaya ya nufi ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Can sai gashi ya fito, ya ce min na yi alwala. Gyaɗa kaina na yi kafin na ce, cire shimfiɗar da ke wancan gadon. Haka ya cire, na kuma cewa ɗauke katifar. Umarnin da na bashi ya cika. Sai na tashi na ɗauki rezar da ke kan madubi na nufi jikin katifar. Daidai wajen da na ga Salma ta yi ɗinkin na bi da reza na cire duka zaren. Kafin na ce, ka yi bismillah ka cire abin da yake ciki. Yana fito da shi kuwa na ji tamkar an cire min wani abu. Bismillah na yi, na sanya hannu na karɓe shi, na shiga ban ɗaki tare da addu'ar shiga ban ɗaki. Na tsugunna na yi masa fitsari kafin na saka leda a hannuna na fito da shi. Gini na yi a can bayan gida na rufe shi, na dawo ɗakin inda Samir har ya gyara gadon kamar ba mu cire komai a kansa ba. Menene wannan Queen? Ba tare da wata inda inda ba na ce, sihirin da matarka ta yi min ne na karya. Mutuwar zaune ya yi, don ya ɗauki lokaci bai yi magana ba kafin ya ce, Salma kuma, ta yaya aka yi kika sani? Sai da na yi murmushin takaici kafin na ce, tun bayan zuwan mahaifiyarka na fahimci wannan cutar ba ta asibiti ba ce, kuma yanzu na gama tabbatarwa. A fusace miƙe ya ce, ni Salma za ta aikata shirka a gidana? Na ce akwai toka a ɗakinta, ka cire ka zubar da ita idan dai kana fatan na samu sauƙi gaba ɗaya. Sannan ba na son na ji ka yi mata wani abu akan wannan abin da ta yi min, ta je kawai ta yi wa kanta. Ficewa ya daga ɗakin, ni kuwa na nufi kicin na ɗauko ruwa a wata ƙatuwar roba domin ina son yin addu'o'in karya sihiri don wanke ɗakin. Kamar yadda Queen ɗin ta faɗa masa, yana shiga ɗakin ya tarar da ita a zaune, ko magana bai yi mata ba ya nufi bakin gadonta, ya haska da fitilar wayarsa. Can kuwa ya hango ɗan ƙulle ya saka hannu ya ɗauka, kafin ya zo ya tsaya a kusa da ita ya ce, menene wannan? Wata irin zabura ta yi, bakinta yana rawa, ta ma rasa abin faɗa. Ganin haka sai ya girgiza kai ya nufi banɗaki ya zubar da tokar, ya saka mata ruwa ta wuce. Kafin ya fito falo ya zauna a bakin gadon, ya fara magana cikin ɓacin rai. Na faɗa miki duk ran da kika sake komawa inda kika je, to a bakin aurenki. Na so zartar da wani hukunci tun ba yau ba, a lokacin da na fahimci kin yi wa Queen sihiri, na so yanke miki wannan hukuncin, amma farar zuciya irin nata ta ce kar na kuskura na sake ki, a yau kam kin ci darajarta, wallahi da a gidanku zaki kwana, dan ba zan iya zama da mai shirka ba. Cikin kuka ta ce, me kake nufi Samir? Cikin halin ko in kula ya ce, abin da kika ji na faɗa mana, yau da a gidanku zaki kwana, amma saboda ita ɗin mai matsayi ce a cikin zuciyata, bana ja da abin da ta faɗa, don haka na yi miki uzuri, sai ki nemi Ubangijin da ya halicce mu yafiya. Yana gama magana ya juya ya bar mata ɗakin. Rushewa ta yi da wani mahaukacin kuka wanda sam ita kanta bata san dalilin yinsa ba. Shin dan sihirin da ta karya ne ko kuwa dan Samir ya faɗa mata baƙaƙen maganganu akan Nur ɗin ne shine take wannan kukan? Ita kanta bata san abin da yake faruwa da ita a wannan lokacin ba. Kunci da baƙin cikin da take ciki ne ya haɗu wajen yin tasiri har ɗan jaririn aljani ya samu galabar kasancewa da ita a tsakiyar rana ba tare da dare yayi ba. Ya daɗe tare da ita duk ta fita hayyacinta, banda ihu da neman taimako babu abin da take yi amma a banza. Bayan ya gama biyan buƙatarsa har da wani irin baƙin jini ya fara zuba daga jikinta wanda da ƙyar ne ta samu ya tsaya. Zubewa ta yi a ƙasa bayan ta fito daga wanka, ta fashe da wani marayan kuka. Ta daɗe a wajen tana kuka kafin ta haƙura domin ta ga dai babu mai bata haƙuri, sai kawai ta dangana ta share hawayenta. Ta koma bakin gado ta rabka wani uban tagumi tamkar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwar uwarta. Sosai kunci da damuwa suka yi wa rayuwar Salma ado, musamman yanzu da ta gama fahimtar sihirin da ta yi wa Queen ya lalace baki ɗaya. Kulawa da soyayya Samir ke nuna wa Queen ɗin wanda ba ƙaramin ƙona mata rai yake yi ba. Ji take yi tamkar ta haɗi zuciya ta mutu tsabar baƙin ciki. Daga ɓangaren ɗan jaririn aljani kuwa sosai yake fanshe kuɗin aikin da ya yi mata domin san baya ɗaga mata ƙafa. Duk ta wani koma abin tausayi. Kai ka ce ta shekara a cikin wannan hali. Shi kuwa Samir tamkar wanda ake ƙara ingizawa domin soyayyar Queen kullum ƙara kafa ɗaki take yi a cikin zuciyarsa, musamman kuma yanzu da yake jin tausayin halin da ta shiga duk a dalilinsa. Sauƙinta ɗaya ma Allah ya kawo ƙarshen cutar tun kafin a je ko'ina. A yanda ya ji ransa ya ɓaci a lokacin da suka fitar da wannan mugun abin da Salma ta saka a cikin ɗakin su. Ji yake yi sam ba zai iya ƙara zama da ita a matsayin matarsa ba. Amma yanda Queen ta yi ruwa da tsaki akan kar ya yi wa Salma komai, wannan ne yasa ya haƙura, ya tanƙwara zuciyarsa Har ya rabu da ita, amma ko kallo bata ishe shi ba, don yakan manta da cewa ita ɗin ma matarsa ce. Yanzu muka gama waya da Alex yake sanar da ni taron da za a yi jibi, kuma sun gama dukkan wani shiri da ya dace, ni kaɗai suke jira. Na amsa masa da zan zo zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Sallama muka yi, ina ta tunanin yadda zan sanar da Samir domin na tafi Brazil ɗin. Ban gama tunanin da nake yi ba na ji sallamarsa. Dafa goshina na yi ina mai cewa ikon Allah. Shi dai wannan babu halin mutum ya yi zancensa sai ka gan shi ya zo. Ban san a fili na yi maganarsa ba sai na ji ya ce, su kuwa mutane zancen zucin nasu yanzu ya kai har fitowa fili yake yi. Waigawa nai na zuba masa idanu domin san ban yi tunanin a fili na yi zancen ba, kuma ban ma lura da ya ƙaraso inda nake a zaune ba. Zama ya yi akan kujerar da ke kallon tawa ya ce, "Queen," sai na ɗago kaina na kalle shi. Idanunmu ne suka sartse da juna, ni na yi saurin barin kallonsa sai na ji yana cewa, "Menene kike tunani haka har zancen ya fito fili, ko dai kin yi missing ɗina ne?" Girgiza kaina ne na ce, "Wace ce ni dan bani da aiki sai kawai na zauna na riƙa tunaninka har na saka ka a cikin ruhina?" Yar dariya yayi ya ce, "Idan wata ya fari a ƙasa maganinsa ake yi. Me kike tunani to idan dai ba ni ba?" Na amsa masa da faɗin, gara dai ka cire rai dan bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Ina son zuwa Brazil ne domin wani aiki na sauri da ya taso min. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Queen, bana son kina yin nesa da ni. Kar ka manta wata shidan suna gab da ƙarewa." Gyaɗa kai yayi cike da jimami ya ce, "Na sani sun kusa ƙarewa, shi yasa bana son yin amfani da damar da ke gare ni." Sai na gyaɗa kai na ce, "Ni dai ina son yin wannan tafiyar." Murmushi yayi ce, "Ba zan hana ki tafiya ba, amma kar ki daɗe." Ajiyar zuciya na sauke jin ya amince da tafiyar sai na ce, "Sati ɗaya ai ya wadatar ko?" Sai da ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu. Yaushe ne tafiyar?" Amsa masa ne da cewa gobe zan tafi. Sai ya miƙe ya ce, "Bar na siyo wa Hajiya Ummu tsaraba." Yana gama faɗa ya juya ya bar gidan. Jim kaɗan text ɗin an yi min booking ɗin jirgi ya shigo wayata. Murmushi na ce, "Allah ya saka da alkhairi." Bayan ya dawo ya shigo da wasu manyan ledojin shaƙe da kaya. Na ce, "Ikon Allah, wannan na Ummu ne?" Karɓa na yi na shiga duba uban kayan maƙulashen da ya siyo mata. Na ce, "Mutum dai idan yana da uba ya huta." Dariya ya yi kafin ya miƙo min wata 'yar ƙaramar leda. Na buɗe, turare ne a ciki. Na yi murmushi kafin na yi magana ya riga ni ta hanyar cewa, "Wasu ai su miji gare su mai ji da su." So sai na ji daɗin kyautar tasa, amma girman kaina ya hana na ba da kai bori ya hau. Sai na ce, "Na gode." Murmushi ya yi ba tare da ya ce komai ba, sai ma juyawa da ya bar ɗakin. Washe gari da kansa ya kai ni airport, sai da ya gama parking kafin ya ce, "Allah ya ba da sa'a. Ki kula da kanki madam." Kai kawai na gyaɗa masa ban ce da shi komai ba. Ya ce, "Ba za ki yi min magana ba?" Nan ma shiru na yi. Ya ce, "To shikenan, ki kawo min tsaraba." Sai yanzu ne na ce, "Me kake so?" Hanci na ya ja ya ce, "Dukkan abin da Queen ta kawo min zan yi alfahari da shi." Buɗe motar nai na ja trolley ɗina na nufi cikin airport ɗin don jiran lokacin jiran tashin jirgi. Wani irin yanayi na rashin jin daɗi ne ya ziyarce shi. Tafiyar Queen sai yake ji tamkar wadda ba za ta dawo ba. Motar ya yi waki bai zame ko ina ba sai ƙofar gidansu. Yana shiga ya haɗu da mama a falo. Ta ce, "Kai kuwa daga ina kake haka?" Gaishe ta yayi kafin ya ce, "Queen na kai airport, za ta je Brazil, wani aiki ne ya taso mata." Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Shine kuma kake wannan uban saurin bayan kuma ita ɗin ta tafi?" Bai amsa mata ba sai hanyar da ta sada shi da ɗakunan da ke sama ya bi. Buɗe ƙofar ɗakin ya yi, ƙura duk ta rufe ko ina na ɗakin. Yau kimanin shekaru 9 kenan babu wanda ya buɗe ɗakin. Sai da ya cire yanar gizo-gizon da ta rufe makunnar wutar lantarkin ɗakin kafin ya samu damar kunna haske, ya kuma gauraye ɗakin. Kamar ya kira Habibti ta amsa, haka yake ji babu abin da ya sauya daga ɗakin sai uwar ƙorar da ya yi. Hawaye ne ya ji sun taran masa a idanu, da ƙyar ya haɗiye su yana mai furta, "Allah ya miki rahama Habibti." Gaban madubi ya ƙarasa inda ya san tana ajiye abubuwanta masu muhimmanci. Ya buɗe sai ya hangi wani ɗan ƙaramin memory card, hannu ya kai ya ɗauka kafin ya ci gaba da ban ɗakin da kallo. Ya kashe wutar ya rufe shi ya fito falo. Mama na zaune a wajen da ya barta. Jikin TV ya je ya saka card ɗin, ya koma ya ɗauki remote ya ce, "A ɗakin Habibti na ɗauko shi." Daga haka ya shiga latsa remote ɗin, yana son sanin abin da ke ciki. Da wani bidiyo ya ci karo, bai yi wata wata ba ya baje wajen kunna bidiyo ɗin. Shiru wajen ya ɗauka kafin hoton Habibti tana zaune hannunta riƙe da wata teddy wadda ta fi so duk cikin tedinta. A hankali kuma muryarta ta fara yin amsa kuwa a cikin falon wadda ke fitowa ta jikin TV ɗin. "Nur, wannan saƙon naki ne, kamar yadda na yi wa Nabila nata. Na so ba ku shi a lokacin da zan tafi karatu ƙasar China domin na san ba zan iya sanar da ku tafiyata ba. Kun kasance mutanen da nake ƙauna sosai bayan mama da baba da yaya Samir sai kuma ke Nur. Na san dukkan abin da yaya ya yi miki, kuma na san sarai ke ce kika bashi kyautar ƙoda.
Kuma kika buƙaci likitan ya ɓoye mana. Na samu labari ne bayan na je asibitin a lokacin da ba da lafiya. Tabbas mun yi hira sosai da likitan, kuma har da kwafi na ID card ɗinki ya nuna min. Kin kasance mace mai kirki, Nur. Idan Allah ya sa kika haifi ‘ya mace, ki sanya mata sunana. Kuma ina son ki auri yayana, domin na san shi kaɗai ne zai kula min da ke da kuma ɗan cikinsa da ke cikinki. Daga nan sautin bidiyon ya ɗauke ya tsaya. Mama da tuntuna hawaye suka wanke mata fuska ta ce, "Samir, ina take wannan yarinyar da ta baka kyautar koda? Wace ce ita?" Bai iya amsa mata ba sai fashewa ya da wani irin kuka. Yana mai kai goshinsa zuwa ga yin sujjada. Yana ƙara ƙaimin kukansa har haɗa kalma yake wajen faɗin, "Ya Allah, na tuba. Allah ka yafe min dukkan wani aikin barna da na riƙa aikatawa tun daga farkon rayuwata har wannan lokaci." Mama ce ta ɗago shi ta ce, "A ina take wannan yarinyar?" Cikin kuka kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Kun ce mama." Komawa ta yi ta zauna ta tafka uban tagumi tare da faɗin, "Me kake jira? Tashi ka je ka tsaida ta." Tamkar wanda dama wannan umarnin yake jira, da gudu ya fita daga gidan a tsiyace, ya yi wa motar ki, yana driving yana kuka. Daidai lokacin da ya hau babban titi, sai wata katuwar mota ta yi sama da shi. Aka kwashe shi ko numfashi baya yi, aka nufi da shi asibiti. Kasancewar shi ɗin ba ɓoyayyen mutum ba ne, tuni likitoci suka taru a kansa domin ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.